Insha Allah za mu ci gaba da suratu Yusuf aya 68. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. Yayin da suka shiga ta yadda babansu ya umarce su, wato ya ce ya ku ‘ya'yana, abu ayan baya, ya bani ya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Kuma ya ce wa ma ugni ankum min Allahi min shay in al-hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Ayan da muka karanta ƙarshe a kan wancan karatu. Yayin da suka shiga ta inda baban sai umarce su, suka shiga ta ƙofofi daban-daban kenan, su ƴan uwan Yusuf kenan, su 11. Yanzu baban su ya yarda ya tafi da su, ya aiki Binyamin tare da su, ko Ibn Yamin, kamar yadda ban san ko larabci ne ba, amma Ibn Yamin suke cewa, ko Binyamin ko Ibn Yamin duk ɗaya ne. Bin yana taƙaice yana nufin Ibn. Suka shiga ta ƙofofi daban-daban. To wannan shigan da suka yi ta ƙofofi daban-daban ɗin nan, ma kana yughni anhum min Allah min shay, ba zai wadatar da su wajen Allah da komi ba, illa hajatan fi nafsi Yaqub qada, illa dai buƙata ce a ran Yaqub ya biya ta, ya biya wannan bukatan ta na cewa to ku bi ta ƙofar, ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku bi ta ƙofofi daban-daban. Amma shi ma ya ce wa ma guni ankum min Allah min shay, wannan abin da nace ku yi ba zai sa kuma in Allah ya nufin wani abu ya zama wannan ya hana ba, sai dai mutum yana iya ɗaukan matakin rigakafi. Yawa. Wa innahu lazu ilmin lima allamnahu walakin aktsara an-nas la ya'lamun. Shi Yaqub mabucin ilmi ne bisa ilmin da muka bashi, ya san ɗabi'a mutum da hasadansa, saboda ka ya ɗauki matakai. Kuma da yawan mutane ba su san Yaqub yana da ilimi irin wannan ba. Wannan ya nuna kenan abin da Annabi Yaqub ya yi daidai ne. Abin da yake cewa shine ya san mutum ne ma'abocin hasada, idan ya ga mutane duk masu kamannu iri ɗaya, ga samari su 11 kyawawa, ga su da kamannu iri da ko da gani 'ya'yan mutum ɗaya ne, to tana iya hasada ta shige shi har yi wani abu. Wasu haka nan dai, haka nan kawai, wasu mugaye ne, wasu ko su irin wannan abin da ake ce ma kallon baka ɗin nan, su yi musu ko ayin, su yi musu wani kallo wanda zai sa wani abu ya sami ɗayansu. To sai ce to maganin wannan shine kada da yawan ku duk gaba ɗaya ku shiga da ƙofa ɗaya, ku rarrabu ne kamar biyu, uku, huɗu, kamar ku shiga da ƙofofi uku daban-daban, zai sauƙin magance wannan hasada ta mutum. To amma in an yi wannan, in Allah ya kaddara wani abu zai faru da ku, wannan zai hana? Yawwa, shine ma'ana ma kana yuguni anhum min Allah min shay, shine ma'anar sa. Amma abin ko ba kuma abin da ke koyar mana shine ka ɗauki matakin rigakafi, ka dogara ga Allah. Ba ka cewa ka dogara ga Allah ka ki ɗaukar rigakafi. Kamar a gargaɗe ka a ce akwai waɗansu mutane, akwai haɗari a hanya, ana akwai waɗansu mutane suna ta da gingimu, suna kashe-kashe, ka ce ba komai, in Allah ya kaddara ba za a kashe ni, za a kashe ni, in bai kaddara a kashe ni ba za a kashe ni, sai ka bi ta gari, kamar ka bi ta Jos ana kashe-kashe, dan kasa yana kashe bako, to zai ka ce ba komai, abinda Allah ya kaddara shi zai faru, sai ka ratsa ta gari, sai kuma a kashe ka. Wa ya ja ma kansa? Yawa, kaga kai ka ja maka. Ba a yin haka. Kuma baka barin ƙofa a buɗe ka ce in Allah ya kaddara ba za a yi sata ba, ba za a yi. Kuma yanzu hadisi daura taguwan ka kai tawakkali, za ka ɗauki matakin tsaro kuma ka dogara ga Allah. Tambaya, matakin tsaron da ka ɗauka shine magani? Tambaya, shine magani? Wane ne magani? Yawa. Amma ba ka fasa ɗaukan matakin tsaron ka ce Allah ne magani. In ka haka nan kayi ba daidai ba. Kamar kana ciwo ka ki shan magani ka ce Allah ne ke warkarwa. Sha magani, roƙi Allah ya warkar da kai. Yawa, haka ne, haka shine abin yi.
Wannan kaga wato shine ma'anan illa hajatan wa ma shine ma'anan la ma kana yughni anhum min Allah min shay, kamar yadda cewa ma ugni ankum min Allah min shay, in abin da Allah ya kaddara zai faru, amma dai ku ɗauki matakin tsaro. To kamar dai kuma kaga wannan aikin Allah ta'ala ya bi annabi Yaqub akan cewa shi ma abocin ilimi ne, ya san abin da ya kamata a yi, wa innahu lazu ilmin lima allamnahu walakin aktsara an-nas la ya'lamun. Walamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi akha, yayin da suka shiga ya zuwa Yusuf su ƴan uwan nasa, amma yanzu duk su sun zo ne a wajen, sun zo wajen sarki ne, basaraken Misra mai ba da mai rarraba hatsi. To suka shiga zuwa gare shi a matsayin kamar yadda suka zo wancan karan, ya karrama su, ya kuma cika musu awo mai yawa, kuma suka je gida suka sami kuɗin su ma da suka biya an dawo musu da kayan su a cikin hatsin da suka siya. To sai gashi kuma wannan karan sun dawo sabon awo, to ya sake karrama su irin yadda ya masu wancan karan, ya ba kowa masauki. Aka ce a wannan kisa an ce ya ce to kowa kowannen su kowane ɗaki mutum biyu, kowane ɗaki mutum biyu. To sai ya zama biyu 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 biyu, sai na ƙarshe shi Ibn Yamin ɗin sai ya zama shi ba shi da abokin ɗaki. Sai ce to kai baka da ɗan uwa kenan, to shi kenan kai sai ka zo wajena. To shi kenan su ba za su damu ba tun da dai sun ga ayat da aka karrama su wancan karan, to yanzu an ba kowa ɗaki, su ɗakuna nawa kenan, biyar kenan, su 10 ko? To shi kenan su kuma sai ya je ɗakin sarki. To rannan ne fa suka yi da suke su biyu ba kowa, shine ya ci awa ilahi ya tara ɗan uwansa ya zuwa gare shi, ta yadda ya sa kai ɗan uwan shi gare shi. Qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun. Wannan ake bance kenan ya gaya masa, ya ce to ni ne ɗan uwanka, wato ni ne Yusuf ɗin nan da ake da labarin aka ce ya ɓace ɗin nan, kura ta cinye shi. Wala Allah ma zai ba shi labarin kaji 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 duk abin da ya faru tun bayan da suka dawo suna kuka, suka ce kura ta cinye ne nan, to kaji kaji abin da ya faru har ya zuwa lokacin da ya samu wannan mukami. To ka san wannan daren kila da wanga sai ai bacci, fira za a shi. To aka ce a wannan kisa aka ce ya ce to ni ko lalle in haka ne lalle ba zan rabu da kai ba har abada, bayan za a bi sun ko. Wannan kisa ya kawo wannan, ba kawo shi a nan ba. Mutum yana iya sawwala tattauna da za su gudana tsakaninsu. To sannan kuma ya ce to ya ai bayan za in karɓe ka in ba an yi wata 'yar dabara ba. Ya ce to kowace irin dabara ce ma ai. Ya ce to fa za a ce kai ɓarawo ne, ce koma me za a ce. To ya yadda. So shi kenan tun a wannan lokaci shi yana da masaniyan abin da za a shirya. To amma dai bai gaya musu ba. Fala tabtu ibi wa kanu amru kar ka da kinci abin da suke aikatawa. Wato wanda suka yi abin da suka yi ma dan uwanka kai baka san abin da ya faru da shi ba, kuma da abin da kai ma suka yi maka, duk wannan kaga ya zama alkhairi insha Allah. Saboda haka yanzu da gari ya waye aka gama zuba masa awo, falamma jahadahum bi jahazihim ja'ala istiqayata fi rahal akhihi, yayin da ya kinkin tsa masu kayan su, wato aka zuzzuba masu hatsin su a burgamomin su, yana iya zama ko taiki ko wani abin da ya kama da haka na wanda ake dorawa a kan raƙumi tun daga tafiyan su a me ke faruwa da wannan abin ne, tafiyan su a raƙuma ne, ainihin kowanne yana da kayan raƙumi guda, raƙuma 11 kenan. To ya har haɗa ma kowanne zuba masa hatsi isasshe. To sai ya sanya siƙaya a kayan ɗan uwansa, ja'ala siƙaya ta fira hayahi, ya sanya siƙaya. Siƙaya ana cewa daga suƙuya ko kuma siƙaya shine shayarwa. Daga siƙaya abin da ake shayarwa kamar guga, ana ce ma guga haka, ana ce ma guga siƙaya, ana ce ma babban kofi siƙaya, irin babban kofin nan da ake ce ma kuzi ko jag da Ingilishi, jag yayi yana da girma haka, yana da mariki.
Kamar flas ɗin nan masala yana da mariki kuma babba ne, ana zuba ruwa a ƙananan kofuna a sha, kuma a ɗauke shi kai tsaye ma a sha ruwan da shi, shine siƙaya. Amma ga dukkan alamu shi a wannan ba siƙayan sha ba ne, siƙayan awo. Amma da yin me yasa aka kira shi da siƙaya? Saboda yana sifa irin na sha, abin sha, don yana da mariki. Kamar yadda aka saba mudu da muka saba bai da mariki, shi ko yana da mariki, za a riƙe shi kamar kofi a kan fato hatsi da shi, shi yasa ma aka kira shi haka. To sai ya sanya muma ya kira shi ma'auninsa mudu a cikin kayan ɗan uwansa, aka saka aka bizne cikin hatsin da aka ba su, aka sa kowa ne ga nasa, kowa da raƙuminsa da kayansa, dama ya an kinkinsa. Saboda haka sai suka yi bankwana kenan, suka kama hanya. Duk da yake ba labari ake bayarwa ba, za ka iya saboda abin da ya gudana a tsankaka ne, abin da aya bata kawo ba. ثم أذن مؤذن أيها العير إنكم لسارقون. Sannan mai shela ya shela, ya ku matafiyan nan, wato wannan fatake, ku barayi ne. Ayari, ana cewa ayari da wasu ir kenan, ayari wato gungun matafiya. An ce asalin kalma ɗin ir ba amfani da ita sai a matafiya akan jakuna, amma da ya yawaita sai ya zama matafiya kuma akan raƙuma ne, duk dai ir ne. Yanzu ba ko akan jiragen sama ne mutane su gungu kuma za su je haji, sunan su ir, ko za su je fatauci sunan su ir. Ayari kamar yadda muke cewa ayari, kamar yanzu mutane gungu mutane matafiya sunan su ayari ayari. To sai aka ce ya ku wannan ayari ku barayi ne. Wato sai bayan da suka kama hanya, sun kama hanya an yi ban kwana za su tafi, sai kawai ga aka shela, kai matafiya ko za ka kun yi sata. Qalu aqbalu alaihim ma za ta fikiru, suka ce suka fuskanto su, me kuka rasa? Qalu nafqidu suwa al-maliki wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Suka ce mun rasa ma'aunin sarki. Wannan suwa lalle ba su kaya ba, su kaya ana iya sha da shi, suwa kuwa lalle ana awo ne da shi, ko ba lura da haka masu a cewa ainihin na zinare ne ko na azurfa. Suka ce mun rasa mudun sarki ne, kuma duk wanda ya zo da shi, wanda man ja'a bihi, wanda ya zo da shi, shi ne kenan bihi din yana koma ga mudu din kenan, suwa din. Wanda ya zo da wannan suwa din yana da himlu ba'ir, kayan raƙumi guda, wato wanda ya zo da shi da kansa kenan. Wa ana bihi za'im, kuma na lamunce masa wannan. Wato duk wanda ya ce eh ni na ɗauka, ya kawo ya miƙa, za a bashi mene? Kayan raƙumi guda na hatsi. Shi kenan ya tafi ba wata magana. Kila kayan raƙumi guda ɗin kila ya fi darajar mudun kila, ko kuma ko mudun da yana da muhimmanci wajen sarki, saboda haka a bashi ya ba da kayan hatsi. Wannan yana ɗaukan cewa mai shaida ɗin ya faɗa kan wannan mu'azzinin ɗin kenan, cikin yaran sarki ne, ba sarkin da kansa ba, cikin yaran sarki ne suka ce kai ayari kun yi sata, ku barayi ne. Suka ce, suka fuskanto suka dube suka ce me kuka rasa? Mun rasa mudun sarki, wanda duk ya kawo da ƙashin kansa ba tare da an bincika kayansa an gani ba, inda kansa ya ɗauko ce gashi ni na ɗauka, to za a ba shi kayan raƙumi guda. Kayan za ku koma da raƙumi 12 ma ke. To wannan dai dibara ne na abin nan na magana dai, dama dai su za su ga cewa ai wannan aibi ne gare su a ce sun yi sata, gara ai bincike. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Suka ce su yan uwan Yusuf ne wayannan matafiya, yanzu dai sunan yan uwan Yusuf za mu ce masu, ko da su ba su san wannan mutumin Yusuf ne ba. Suka ce wallahi kun tallahi da wallahi da ɗaya ta ce wallahi tallahi rantsuwa wa Allah, mun rantse da Allah kun san cewa ba mu zo don mai barna a ƙasa kuma mu ba barayi ba ne. Wato ko daga kun sani, wato dama mun wannan ba zuwa mu na farko kenan, wancan karan mun zo mu'amalar da aka yi da mu an ga yadda ɗabi'ar mu take, kuma sarki ya karrama mu, Mana awo lafiya lau, mun tafi lafiya lau, ba mu ɗauki, ba mu cuci kowa ba, ba mu zo wani abu illa mun zo kawai mu sai hatsi ne, kuma muka siya muka tafi. Sannan kuma yanzu mun dawo irin wannan zuwan yadda abin da ya gudana na farko shi ya gudana na biyu, kuma yanzu lafiya lau an zuba mana hatsin mu, za mu kama hanya. Yanzu kuma a ce mun yi sata, ko kun sani lalle mu ba barayi ba. Qalu fa ma jaza'uhu in kuntum kadhibin. Suka ce to meye sakamakon sa? Wato ka sakamakon sa shi wanda ya sata kenan, an sami wanda ya sata a cikin tun da yake ko da aka ce ko barayi ne, an san ba zai zama duk cikin su gaba ɗaya sun haɗu sun saci mudu ba, ko su 11. Kila abin da ake nufi kenan ɗayan su yayi. To shine suka ce to me sakamakon sa shi wanda ya satan kenan in ku makaryata ne, abin da guda awanku na cewa ku ba ku yi sata ba, in aka duba aka ga wani yayi, me sakamakon sa? قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. Suka ce sakamakonsa wanda duk aka samu a kayansa to shi ne sakamakonsa. Shi akan kansa wanda aka sami kaya din a wurinsa ya zama jaza'i, sai a karɓe shi a bautar da shi. Mu haka muke sakanta mu azzalumai. Mu a wurin mutum ne maka sata aka gano ya maka, sai ya zama bawanka. Wannan abinda wannan kamar da aya ta can gaba take cewa kazalika kidna li Yusuf, wannan haka Allah ya shirya mai Yusuf cewa in har yana son ya karɓi dan uwansa ta wata dabara to sai yayi wannan, domin su a al'adar mutanen garin su inda suka fito can, su yan uwan Yusuf din inda suke zaune a Kan'ana, suna da wata al'ada na cewa idan aka kama barawo to sai zama bawan wanda ya masata shi kenan. To shi ko a nan garin Misra ba haka ake ba. To shi kuma yanzu sai ya san to ya zai iya karɓi dan uwansa lafiya lau ba da sunan cewa ya hana shi zuwa ba ko ya ƙwace shi ba. Sai ce to ga wata dabara wanda ke an haka nan za su sallama tunda sun san haka ne, sai su tafi abin su su bar shi. Alabashi daga baya kila a nuna mutane lalle ba sata yi ba, an dai wannan dabara ne domin ya zauna su wa'ancan su tafi. To sai suka faɗi abin da suka ce to ma wurin wanda ya sata ai shine sakamakon satarsa, wato shi akan kansa yake koma bawa wanda ya masata, saboda haka shine sakamakon. To shikenan, to nuna fa ba da bi awiyatihim qabla wa'i akhihi thumma istakhrajaha min wa'i akhihi. Sannan ya fara da kayansu kafin kayansa. Wa'a muna ce masa burga ne da Hausa, ko duk wani abin da ake zuba kaya ko ma menene, shigen irin su buhu ko taiki ko meye ma da ake zuba kaya shine wa'a. Ta yiwu irin abin da ake zuba hatsi din a dora akan raƙumi, ana yi da fata ne wanda aka ce mataiki ko wani abin da ya kama da haka. To dai sai fara binciken ɗaiɗai ɗaiɗai, ya fara da na babban su, aka duba haka ya mutsa hatsi, aka duba aka duba ba ko, aka ɗauko wannan aka tona aka tona aka tona ba komai, aka ta bi ɗaya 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 har aka zo kan na 10, aka tona aka tona duk ba komai. To sai aka zo kan na 11, shine ɗan autansu, aka tona kawai sai aka fito da mudu. Ka san a lokacin yan waza ce oh to hankali ta shi ko za kila in sun lura za su ga ya ɗan nasu, kila su gane to me aka yi ko geza bai yi ba, tun da shi ya san shirin. To shi kenan dai sai fitar da shi daga kayan ɗan uwansa Ibn Yamin kenan. Kazalika kidna da Yusuf, Allah ta'ala yake cewa haka muka shirya ma Yusuf wannan dabara. Ma kana la ya'khudh akahu fi dinil malik illa an yasha Allah, ba zai yi riƙe dan uwansa a addinin sarki, sarkin Misra ke. A addinin sarkin Misra ma'ana shari'ar su, shari'ar Misra in kai sata kila wata ukuba ce ta daban, kila ko za a ce mutum ya biya ne ko a kai kurkuku, ga ma sun ce wanda ya kawo za a ba shi kayan raƙumi, ta yiwu ita ce shari'ar su. In kai itirafi da kanka za a biya ka lada, in kuma har ka bari aka kama ka dumu-dumu to ainihin sai ukuba ke. Ta yi ba a gaya mana ko mai ukuba a dokan sarkin Misra ba, amma su a al'adarsu a can inda suka fito a ƙauye a ƙasar Kan'ana su haka suke yi, ko ba lura ba.
To shi yasa sai aka shirya musu yadda abin da su suka yarda da shi kan cewa to in dai mutum aka kama shi da sata za a iya karɓar shi a matsayin bawa, shi kenan. Sai dai Allah ya so ya karɓe shi ɗin ta wata hanya, amma shi Allah ya shirya mishi wannan shiri. Narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajojin wanda muka so. A kira akwai idafa a wani kira na cewa narfa'u darajati man nasha, haka yake a wata kira narfa'u darajati man nasha, muna ɗaukar darajojin wanda muka ga dama. Wannan ana ce mishi idafa, an kidanta man nasha ya zuwa darajat, darajati man nasha, wato man a nan ya zama yana da mahfudi ne kenan, mai wasali ƙasa ne ko da ke ba za a gani ba a matsayin idafa, darajati man, darajati man nasha. To amma akwai kira'an darajatin man nasha kamar shi da makaranta yanzu, darajatin man nasha. Shi kuma abin da yake nufi shine kamar an yi takalimi da akhiri da akhiri kenan, kamar ana nufin narfa'u man nasha'u darajatin wa maratib, narfa'u man nasha'u darajatin wa maratib. Anan darajatin ya zama mansubi, man kai man ya zama mansubi, darajatin man nasha narfa'u. A ma'ana bambancin kalilan ne, wannan yana nufin darajati man nasha, darajojin wanda muka so, ba ɗaukaka darajojin shi, muna ɗaukaka darajojin wanda muka so, ya zama idafa kenan. Darajatin man nasha, muna ɗaukaka wanda muka ga dama da darajoji, ko ba lura ba, muna iya ɗaukaka wanda muka ga dama da darajoji, wato ɗaukaka daraja daraja. To wani in ka bisa idafa, wato wannan a ɗora shi birbishin wannan, wannan a ɗora shi birbishin wannan, kuma a ba shi darajoji an ga dama daban-daban, ko ba lura. To wa fawqa kulli dhi ilmin alim, birbishin kuma duk mai ilimi akwai wani mai ilimi, duk birbishin masani akwai masani wanda ya fi shi sani ke. Wannan shi ma mashi fasara biyu, wala Allah wanda ya fi shine ainihin ma'anarsa na zahiri na cewa ainihin duk wani mai ilimi akwai wani wanda ya fi shi cikin mutane, cikin bayi Allah, mutane da aljannu da mala'iku da duk masu hankali, wanda ma'abota ilimi. Menene ilimi? Shine sanin abu. To sanin nan in ka sani, in kai masani ne akwai wanda ya fi shi ma akwai wanda ya fi shi ma akwai wanda ya fi, har ya zuwa ya kai makwara, ya zuwa alimin la yu'allam. Shi Allah ta'ala shi masani ne da zati, duk sauran kuma duk masana gaba ɗaya ana sanar da su. Shi ilmin Allah baya ba iktisabin sa yake, ba yana ganowa ne ba, ba yana bincike ne ya gano ba, ko kuma ya zama abu bai san shi ba daga baya zo san shi, ba yiwa. Abinda duk ko Allah ya riga san komai shi ne, amma in ya sanar da wani ba wannan ya zama alim a ƙarshen kansa, eh alim, amma kuma ma'alumi, ma'alumi wanda aka sanar. To sanar wannan tabaka tabaka ne, wani ya fi wani ilmi, wani ya fi wani ilmi a kowane a tsakankanin dukkan halitta da dukkan zamuna za ka gama wannan yana da ilmi, wannan ilmi, wannan ilmi, wannan ilmi, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, ya fi wannan. Mutane kuma a fifikon ma ya zama wannan ya fi a kaza, wancan ya fi a kaza, ba mutlaqin fifiko ba. Idan wani yana da fifiko akan wani fanni na ilimi sai ya zama kuma ya gaza a wani, ko har ya zuwa ga makwarin ilimi ga alimin da zai layu Allah, mai ilimin da shi ba ilmantar da shi ake ba, ba yana iktishafin ilimin ba ne, ba yana kasbin ilimin ba ne, shi alimun bi zati ne, shine Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ma'ana ya ɗaukaka darajojin mutane wasu birbishin wasu a ilimi, wani ya fi wani. Duk lokacin da ka ga mai ilimi za ka ga wani ya fi shi. To kaga wannan ya nuna shi wannan batun kin sama Yusuf dibaran ya karɓi ɗan uwansa da wani abin da ake ce mata ariri, domin wannan za mu iya ce masa ta'ariri ne, kamar an yi wani ne da kamar haka nan zahiri ba haka ba ne. Saboda haka yanzu wannan babu aibi ga Yusuf, babu aibi ga Binyamin. Ba za ka ce Yusuf ya yi ƙarya ba, ba za ka ce Binyamin ya yi sata ba, ba ɗaya ba ɗaya biyu.
Ko ba lura, wannan ilmi ne wanda Allah ta'ala ya kimsa ma Yusuf kan cewa da wannan irin dabara din zaka iya karɓan ɗan uwanka lafiya lau, su kuma ƴan uwansu sallama su tafi, ƴan uwansu sallama su tafi, tunda a garin su su in mutum ya sata ba da shi ake. To yanzu a zahiri sun ga yayi sata, amma a hakika ba yayi bai yi ba. Shi ma ya riga ya san za a shirya wannan, an riga an gaya mishi cewa ya ce to ainihin fa in ba zan karɓe ka ba sai fa an yi wani abu ba, ya ce ba komai a yi dai. Kila ma su lura bai yi ko gizo ba, kila ma da aka gano mudun a kayansa su ga ya ɗan yi murmushi ko ya ɗan yi kamar daga kamar ya ɗan damu don kar su gano, tun da yake da rama ake yi, amma su ba su sani ba. Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Sai su wa'annan mutane suka ce to in dai har wannan ya sata Ibn Yamin ke, in Ibn Yamin ya sata ɗan uwansa ma wanda suke uwa ɗaya shi ma ya taɓa sata a da, wato Yusuf kenan. Wato wannan mutane suka masu a sharhi na karanta wasu na taɓa wasu sun ce yayi kaza ne, wai yana yaro ya taɓa satan wai gunkin kakansa ta wajen uban mahaifiyan uwansa, wai ya karya, wai shine suka ce yayi sata. Ce ku daina kawo wannan labarin, duk ba haka yake ne. Su dai abin da kawai suka fahimta yanzu dai tun abin da ba su tsammani ya auku, yanzu cikin su ga ɓarawo, to sai suna ƙoƙari su wanke kansu. To su mutanen kirki ne, amma dama wannan dama uwansu dama ta gida ta jinin uwa ya sha, dun ɗan uwansa wanda suke uwa ɗaya ya taɓa sata, amma Yusuf bai taɓa sata ba. Shi ma sun ƙi shi ne saboda hassada na yadda ubansu ya fi son sa, suka yi masa lakaɗa masa duka, suka wurga a rijiya, suka je suka ce kura ta cinye shi. To yanzu kuma yanzu suka dawo suka ce ai dama gidansa haka, uwansu ta wajen uwa kaza masu ke. Wato kaga su sun fita ke, su mutanen kirki ne, amma wannan ba mamaki tun da dama yayansa wanda suke uwa ɗaya shi ma ya taɓa sata. Kaga wannan sarki sai ce to wato dangin uwansu barayi ne ke. Ce to shi kenan kuma menene dan uwan ne ko? To yayi mana tsada mu kuma za mu riƙe shi. To sai aka ci fa asarha Yusuf fi nafsi wa lam yudriha lahum qala antum sharrun makan wallahu a'lamu bima tasifun. Sai Yusuf ya ɓoye ta a zuciyarsa, wannan zance ke, wannan magana ita ya ɓoye a zuciyarsa, bai bayyana musu ba. Me ya ɓoye musu? Me ya ɓoye bai faɗa ba? Antum sharrun makana, e ku kuka fi munin matsayi. Wato Yusuf da suka ce ai in yayi sata, suka ce wannan Ibn Yamin in yayi sata ai dan uwansa ma ya taɓa sata kafin shi. Sai Yusuf a ransa ya ce ku kuka fi munin matsayi, amma ya faɗa a bayyane. Wallahu a'lamu bima tasifun, Allah ya sa abin da kuke sifata. Wato wannan kalmar ita ce ya faɗa a asirce bai bayyana ba, ya shiru a ransa sai ya ce ko dai kuka fi munin matsayi. Wato kenan yanzu bayan ma abin da kuka yi mai Yusuf bai isa ba, yanzu kuma kun jingina masa sata. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. Suka ce ya kai wannan basarake mai martaba, yana da wannan yaro yana da uba tsoho tukub tukub, ya tsufa. Wato in aka je aka gaya masa aka ce ga abin da ya faru, kuma yana ji da shi tun bayan da ɗan uwansa ya ɓace kura ta cinye shi, to ya koma yana ji da wannan ɗan auta ɗin nasa. Yanzu muka je muka ce masa ga abin da ya faru, mu ko muka koma muka ce yanzu ya babanmu ƙanin mu ya sa an kama shi, yanzu ya zama bawan sarkin Misira. Abin zai shiga cikin damuwa matsananci tun daga shi ya tsufa. Yanzu a maimakon haka nan ka ɗauki ɗaya daga cikinmu a matsayinsa sai ya zama bawanka, mu kuma koma da shi. Muna ganin ka cikin mutanen kirki, muna ganin za ka tausaya yadda kake mana irin wannan hidimomi, muna ganin za ka ji tausayin mu, ka ji tausayin wannan tsoho. Sai a ɗauki ɗaya daga cikin mu Cikin mu 10 nan, duk wanda ka ga dama ka ɗauka, amma ka bar shi wannan. Sai mu koma da shi mu ce mu babansa ai wani abu ya faru, amma dai ɗayan mu aka karɓa, ko mu ce ɗayan mu ne ma ya sata ba shi. To mai Yusuf ya amsa musu da shi? قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. Yace muna neman tsarin Allah, ce a'udhu billahi, kuma ka ce subhanallah, Allah kiyaye, Allah kiyaye mu karɓi, mu riƙi wanda mu karɓi wani ba wanda muka samu kayan mu a wajen sa ba. Ai mun yi haka nan mun zama azzalumai kenan, ai ya zama zalunci, wani da sata wani da bauta, ai mun zalunce shi. To mu adalci za mu, wanda muka samu kayan mu a hannunsa shi za mu riƙe. Suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, na suka yi ta godo, suka yi roƙon shi, ai ba mu fita. Sai me ake jira ne ake gaddama da ku tafi ku ba mutane wuri, ɗauko mana wannan da ya sada. Sai aka kamo shi kawai aka yi cikin fada da shi, aka ce su san inda suka nufa. Falamma stai'athu minhu khalasu najiya, yayin da suka yanke ƙauna daga gare shi, su cewa za su sami ɗan uwansu Binyamin su koma da shi, duk dabarar da suka yi, duk magin da suka yi, duk dai sun yanke ƙauna, sun ga ba wata hanya. Khalasu najiya, sai suka keɓance gani. Dama shi gani an san shi a keɓance ake yi, dun ba a gani a sarari. In da ku gana da mutum sai ku gana kowa yana ji, bai zama gani ba. Wannan yana ce yana cikin irin balaga da fasaha irin na Alkur'ani da ya kawo kalma irin khalasu najiya, wata ibara da ba a santa ba a wani wuri in banda adam. Wato yana nufin wannan wannan najawa din da suka yi, gana da suka yi na musamman ne, bayan a keɓantaccen keɓantacce ne. Wannan ba za su yadda wani ko da wai ya ji mai suke cewa ba, sai ya junansu, kuma suka yi da dukkanin ikhlasi. Wato khalasu nan ba kawai ake aikin ba, da dukkanin ikhlasi, wannan bil haqqi yanzu suke yi, ba ainihin sawwala abu suke ko ya zama kamar suna kamar su kaddara koyi ko bai, a kawai da gaske, kawai iyakan gaskiyar. Yanzu kowa fa hankalinsa ya tashi, sun san abin da suka aikata a da, gashi kuma wannan abu ya zo ya auku. Saboda haka suka keɓe su kaɗai, suka tattauna ya su su. Kuma wannan ta ganawa bil haƙƙi ne, daga zuciya yake fitowa. Yanzu ba maki za su faɗi gaskiya. Ka san irin wancan da aka yi na jawan da aka yi, aka ce a kashe Yusuf ne. Qalu uqtulu Yusuf yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin. Ai kaga wannan wahayin shi din. Qala qailuhum la taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabatil jubb yaltaqitu ba'd sayyarati in kuntum fa'ilin. Wannan najwa din ya ne, amma ikhlasi ne aka yi. Yawa wannan dai na makirci, wancan na makirci ne, to wannan ko da dukkanin ikhlasi. Yanzu hankali fa ya tashi, ana neman ainihin magana a kani, wato fi sabilillah, wannan maganan gaskiya za a yi yanzu, ba batun yaudara ne ko wani abin nan. To shine khalasu najiya. Me suka ce a wannan najwa? Qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mithaqan min Allah wa min qabl ma farrattum fi Yusuf. Babban su ana cewa, da yawan masu tafsiri suna cewa wai sunansa Robil ne, shi babba ɗin shi ne wa. To shi Robil ɗin kenan, shi ne ya ce ainihin, ya ce da sauran, ba ku san cewa babanku ya karɓi alƙawari da tsakani daga Allah da shi da ku ba, kuma kun san wa min qablu ma farrattum fi Yusuf, kuma a baya kuma abin da kuka gabatar ga Yusuf, wato abin da kuka aikata a da, kun san abin da kuka aikata. Wato kun san, wato kamar in yana cewa ku, kamar yana nufin mu ne, tunda da shi aka yi. Kun san fa mun karɓi alƙawarin babu mu cewa sai mun koma da shi, sai da muka yi mishi alƙawari tsakani da Allah za mu koma da shi, sannan ya ba mu shi. Kuma kun san abin da muka yi a da, muka yi mai Yusuf, kun san da wato muka yi masa duka, muka wurga shi a rijiya, muka zo muka ce babansa ko kura ta cinye shi. To yanzu ga abin da ya zo ya faru, yanzu mu koma wajen babanmu mu ce masa ba Binyamin, ka san ba zai taɓa yarda ba.
In wancan yaudara muka yi, wannan kuma ba yadda za a yi ma mu fita. Yanzu wancan ma Yaqub bai yarda cewa da gaske ne kura ta cinye Yusuf, kuma sukan ta wa'yansu abubuwa da ya nuna lalle sun kulla wani abu ne za a iya ganewa, sai su ƙi itirafi, su kullum sun ce ai dai kura kawai ta cinye shi. Yanzu ma shi kawai ya shi kuma babansa yana yawan kuka akai, yana tuna Yusuf, suna cewa da Allah kai kullum ya tun tuni abu ya riga an ya wuce, kana ta kullum kana ta nana ta maimaita shi, kana ta kira Yusuf Yusuf, ina ka kake da halin da ke ciki yanzu, tun tuni magana ta kare. To kuma yanzu shine dan uwansa ke cewa to kun ga abin da kuka aikata da. To saboda haka sai ce falan abrahal arda hatta ya adana li abi aw yahkum Allah li. Ba zan bar ƙasa ba, wato ƙasar Misra kenan, ƙasar da muka zo, ba zan bar nan ƙasar har sai ubana ya yi min izini, sai dai in an koma babana shi ina iya dawo, amma ba zan bar ƙasar nan ba, zan koma gida ba, sai dai in ubana ne ce dawo. Aw yahkum Allah li, ko Allah ya hukunci gare ni, wato da halaka, wato ni da koma gida har abada in dai ba baba ne ce in dawo ba, ko kuma Allah ya hukumta abin da zai hukumta, wato duk abin da zan yi sai na kwaci Binyamin, ba zan koma gida haka nan hannu sake ba. Wa huwa khairul hakimin, shine fiye masu hukunci, shi Allah ta'ala kenan. Sai ai hukuncin da Allah ya yi, wato duk abin da zan yi akan in kwaci Yusuf zan yi. Saboda haka ni kan ba zan je, ba zan koma gida mai ido huɗu da baba in shi mishi ba Binyamin ba. Amma ku irji'u ila abikum fa qulu ya abana inna ibnaka sarak wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ku koma zuwa babanku, in ji babban su ke, ku ce musu, ku ce da shi ya baba, ya babanmu, dan ka ba yayi sata, kuma ba mu yi shaida ba sai abin da muka gani muka sani. Yanzu mu ba shaidu ne kan lokacin da yake ɗaukan wannan mudu yana boyewa a cikin kaya ba, sai kawai ran da aka fi lokacin aka fito da abin muka gani da idanun. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, mu kuma masu kiyaye gaibi ba ne, ba mu san lokacin da ya ɗauka ba. Was'al al-qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Tambayi, ku ce ma baban ku wannan, ka tambayi alƙaryar da muka fito daga cikin ta, wato garin da muka fito Misra, ka aika ta abinci ko maka ba ta hanyar mu ba, me ya faru a Misra? Duk wanda su ke nan a wannan birnin za su ce maka ai abin da ya faru shine lalle bayan wayannan mutane an shirya musu kayan su suka fita, kawai sai aka ce su tsaya, ana akwai barawan mudu a cikin da aka bincika sai gashi a kayan Binyamin. Kuma ka tambayi ayarin da muka dawo a ciki, tunda ba su kaɗai suka tafi, sun bi ayarin matafiya wanda suka je Misar a lokacin. Ya ce to ya suka ce to ku tambayi ayarin da muka dawo tare, su za su ga muka labarin haka ya haka ya faru. Wa inna lasadiqun, mu kan masu gaskiya ne. Ku lura da bambanci tsakanin wannan da wancan da suka dawo. Wa ja'u abahum isha'an yabku qalu ya abana inna dhahabna nasbiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b wa ma kunta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Wannan maganar ta bashe su, wa ma kunta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. To ko ballanta ma na hannu kazibi ne kenan. Ka san wai magana lokaci sai ya ba da kanshi bai sani ba. A wancan maganar da suka yi ya nuna sun san makaryata ne su. Kuje mun san ba za ka yarda ba ko mun yi gaskiya, wato ballantana ma ƙarya muka yi. To amma yanzu wannan wa inna la sadiqun, ba wanda kace nace ba su ba ce walau kunna sadiqina ba, suka ce mu ma masu gaskiya ne, wannan bil haqqi sosai, sun san wannan abin da ya faru ke. To ko ba gaya maka ba, ma'ana shi babban su Raubil ya ƙi bi su, su sauran suka koma. Maimakon su dawo su 11, sai gashi sun dawo su tara ba biyu. A'a, me ya faru? Suka kisa da kisa. Raubil ya ce lalle shi ba zai dawo ba, ko dai ka masa izinin dawo ko kuma ya halaka ko kuma ya dawo da Binyamin, amma ba zai ido da huɗu da kai ba tare da ya dawo maka da Binyamin, saboda haka mun bashi a can. Qala bal sawwala lakum anfusukum amra. Babansu Yaqubu ya ce kai dai zuciyanku dai kuma ta sawwala muku wani al'amarin, wato akwai wani abin da kuka kulla irin wanda kuka yi. Fa sabrun jamil, haƙuri na dai dauriya na dai mai kyau, ba da abin da ke yi la in daure.
Asallahu an yafe ni bihim jami'a, ina fata Allah ya kawo man su bincika su. Bai ce bihima ba, sai ce bihim, su duka kenan, su uku kenan, ko ba lura ba. Da Yusuf da tun farko ba a gan shi ba kuka ce kura ta cinye shi, ina jin yana nan da ransa. Da wannan Binyaminin da kuka ce yayi sata, da kuma shi Robilin da ya ce ba zai dawo ba, sai dai ko ya dawo da Binyamin ko kuma ya halaka ko kuma mashi izini. Ina fata duk uku gaba ɗaya Allah ya kawo masu. Innahu huwal alimul hakim, shi Allah mai masani ne kuma mai hikima, ya san yadda al'amura duk suke, kuma gwani ne kan yadda zai kawo mafita. Wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzn fa huwa kadhib. Ya juya gabarin su bayan da ya wannan magana kenan, bayan da ya gaya masa wannan magana ya juya kuma ya ce ya asafa, ya bakin ciki na ala, ya bakin ciki na akan Yusuf. Ya tuna da Yusuf, ya ce ba dama yana yawan tuna Yusuf, shi ya bakin ciki na Yusuf akan Yusuf. Idanunsu suka yi fari, yadda wato idanu suka juye saboda bakin ciki, akan ga idon mutum ya birkice, ya zama baka ganin komi a idon sai fari fat, baka ganin ƙwaron idon. To kuma an ce saboda yawan kuka har ya makance saboda begen Yusuf. To sai juya ya ce ya kai tona dangane da ya bakin ciki na dangane da Yusuf, kuma idanun su kai fari kwar saboda bakin ciki. Fa huwa kadhim, kadhim ma da kadhimin al-ghayb, wato mai hada bakin ciki, ya shiru ya gum, bakin ciki ya kai inda yake. Wannan daidai wannan mahallin ana kira da kana karatu da ban tausayi, shi da halin da Annabi Yaqub ya shiga, amma ya san alƙawarin Allah gaskiya ne, ya tabbatar da cewa Yusuf yana nan da rai, sai dai bai san a wani hali yake ba, bai san wannan ba. Ga Allah Yusuf wani irin hali yake ciki, me yake ciki, amma ya san yana da rai tunda alƙawarin Allah gaskiya ne. An nuna masa cewa shi Yusuf din shine magajin wannan gidan, to ba zai yi ko ya mutu ba, sai wannan al'amari ya tabbata, amma bai san yadda ya tabbata ba. To kuma gashi yanzu bayan abinda suka yi, yan uwansa suka yi masa wanda bai san hakikanin mene ya faru da Yusuf ba, amma yana jin yana da yana ta bege. Gashi yanzu kuma ga abinda suka ce masa, kuma dan ƙanin sa ma Binyamin shi ma wai yanzu wai yayi sata, wai an kama shi, an mai shi bawa a can gari. To kuma ga to shikenan bakin ciki sai tuna da Yusuf. Qalu tallahi tabta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan aw takuna min al-halikin. Suka ce kai dai wallahi ba za ka gushe ba, kana ta tuna Yusuf har ka zama ka rududduge, haradan kenan ka tsofe tukun tukun, kuma ka zama cikin halakako har ka mace. Kullum dai Yusuf Yusuf ne, in ji su ƴan uwan nasu kenan, su tara yanzu kullum Yusuf ne. Wato duk a wannan mahalin maimakon a manta da Yusuf, ai batun yanzu an rasa Binyamin kuma ya zama bawa, ga Robil kuma yanzu bai dawo ba, kai yanzu Yusuf kake kenan. Kala inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Yace ina kai kukan bakin ciki na, bas da huzn da za mu ce mishi bakin ciki, ina kai kukan bakin ciki na ne ya zuwa ga Allah. Wato ko da nake wannan ina kai ko kana zuwa ga Allah ne, kuma na sani, na sa abin da ba ku sani ba dangane da Allah. Akwai abin da Allah ya sanar da ni wanda ku ba ku san shi. Na san cewa lallai alƙawarin Allah tun da yayi alƙawarin Allah gaskiya ne baya saba. Tun da ainihin aka nuna min cewa Yusuf ɗin nan shine magajin gidan nan, to lalle ba zai yi mutu ba, saboda kowane annabi yana da wasi magajinsa. To ba da a ce ga magajinka kuma a zo a ce kuma yanzu shikenan ba shi kuma ya mutu. Saboda shi ya san Yusuf yana, sai dai bai san halin da yake ciki ba. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la ta'asu min ruhillah innahu la ya'asu min ruhillah illa alqaumul kafirun. Bayan wani lokaci ba sai an faɗa ba, karatu yana iya siyakin karatu zai iya nuna maka haka. Kuma komai yayin da suka je ga Yusuf sun ce masana wa adanu waje ina bi bada'atin muzja. Kaga ya nuna bayan wani lokaci kuma dai ana ta tunanin to wannan kuma shi ne zai faru kuma yanzu dai su suna can badiya ƙasar Kan'ana, kuma tsakaninsu da Misra da ya nisa tafiya mai nisa ne, kuma yanzu ba ko labari, shiru kake ji. Ko bayan wani lokaci kuma ba abinci, Abinci ya ƙare, yanzu kuma ana buƙatar a sake komawa a nemo, ga kuma abin da ya faru, yanzu abin kunya ne a ce a koma wajen wannan sultanin Misra din bayan an je da an mishi sata, kuma ga abin da ya faru, yanzu a sake komawa kuma a sake ce an zo awo. Ai ka san da wannan da kunya kuma dai, amma kuma ba mafita. Ga yunwa ta kama su, abinci ya ƙare, kuma ba inda ake samun abincin nan sai a can. Saboda ka sai ce, ya ku ƴan uwana, ya ku ƴaƴana, ku ya baniya, ya ku ƴaƴana, ku tafi ku bincika, ku binciki Yusuf da ɗan uwansa, ku wato ku koma dai Misra, ku yi bincike, ku ji wani hali Yusuf yake ciki da ɗan uwansa. Ɗan uwansa wane kenan yanzu? Benyamin kenan. Wala ta asu min ruhillah, kar ku yanke ƙauna daga ainihin rahamar Allah. Rauh yana iya zama rahama, ba laifi da faɗin hakan, amma yana nufin rauh yana nufin kamar abin nan samun mafita ne bayan kunci. Da shi da faraji duk ma'anansu ɗaya, da rauh da faraj duk ma'anansu ɗaya. Shine a yaye maka wani abu bayan kana fama da wani, a yaye maka wannan yayewa ke daga riƙe ya zo kamar yadda iska ta kan bugu haka da ni'ima. To ainihin rauhullah wato ainihin yayewan Allah ke, yayewan bakin ciki bayan ana cikin wani hali na kunci a sami mafita, shine rauh, shine kuma faraj. To kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah cewa wato wannan al'amari kuma ya riga ya wuce, ba za a sake ba mafita. Innahu la ya'asu min ruhillahi illa al-qawmul kafirun. Domin sha'anin da al'amari kenan, ba mai yanke ƙauna daga rahmar Allah sai mutane kafirai. Kafiri ne kawai yake yanke ƙauna, shi yasa ma kafiri yakan yi abin da ake ce masa suicide, ya kashe kansa. In bakin ciki ya bakin ciki kawai sai ya rataye kansa, yana ganin ya huta ne, bai san baya wa min wara'ihi jahannam ba, don lallai ya kashe kansa nan ba mafita ba. To shi ko mumini ya san akwai mafita, komin daɗewan kunci akwai mafita daga wajen Allah. Saboda haka shi yana baya yanke ƙauna, mumini baya yanke ƙauna, kawai yanke ƙauna ce shikenan, shi ba shi da wannan masifa ta same shi an gama. Ba mumini baya haka, ko a bakin kura yake ba zai yanke ƙauna ba, ko ta fara taunawa zai fara tunanin dai Allah ta'ala ya so akwai mafita, in kuma ya kaddara za ta cinye shi ne, to abin da za a bashi sakamakon cinye shi ya fi ma wanda zai samu in ma bata cinye shi. Shi saboda kar ku yanke ƙauna, ku aji a binciki Yusuf nan ya yake ne, yana nan kuwa. Yusuf fa ya ce ku lura, shi yanzu ba yana batun wato ma Rabil ne ba ko Binyamin da a'a, ya ce Yusuf wa akhi, Yusuf ya fara kawo sannan da ɗan uwan nan nasa Binyamin, aji a bincika dai. To sai suka koma dai, walamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durr wa ji'na bi bid'atin muzja fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Yayin da suka shiga gare shi, shi wannan wazirin Misra din, yanzu sun dawo dai gare shi dai ba mafita dai, suka ce ya kai wannan waziri, abin nan tsanani dur ana yake mai cuta, wato tsanani yunwa kenan, wahala wahala ta shafe mu da iyalanmu, wato yanzu tsanani kuma ba abinci ya dame mu, rashin abinci ya dame mu da iyalanmu. Waje na bi baba'atin muzja, mun zo da waɗansu tarkace kuma ga sunan ba masu kyau ba, ɗan abin da muke da shi. Din dama ciniki galiba ana yi na musaya ne, sun zo da ɗan kuɗi wanda yake dai ba mai yawa ba kuma ba bai mai kima ba, don wasu na cewa tarkacen da suka kawo irin nasu, irin su gashi kenan da fatu da wa'yansu igiyoyi da wa'yansu, ko kuma ana yana iya ɗaukar tun da ana ciniki a tun a lokacin da dirhami ya yi ko da rahim, tun da an ce rahima ma'aduda a wancan ciniki ya nuna ya ko da ba lalle ya zama kaya suka kawo ba, ko da kuɗin ne amma ba masu kyau ba. Ko gashi abin da suke da shi kenan, ga talauci ya dame su, ga yunwa, dan abin da suke da dan shi shine suka dan kawo. Su suka ce to shikenan dai, duk da haka nan gashi dai mun dan kawo abin za mu iya bayarwa. Fa'aufi lanar kaila, ka cika mana au Wa tasaddaqat alaina, kai mana ta sadaka kuma ka ba mu saboda Allah. Inna Allah yajzil mutasaddiqin, Allah yana sakanta mu masu sadaka. Wato ba mu da kuɗin da za mu sai hatsin da ya wadata, dan abin da muke da shi muka kawo. To amma karɓi dan abin da muke da shi din kuma kai don Allah, ai Allah zai maka sakamako. Har a daidai wannan lokacin Yusuf duk da dai abin da ya faru, ya kake gani? Ai tausayi zai kama shi ko? Aka ce zai tausayi ya kama shi. To kuma ban san ko sun ji sun samu Binyamin yana zaune a hannun dama, ya sha kayan ado, ba su da gani ba wawa ne ba. Ko ya ne ne dai su dai sun dai zo dai kira kun ba za su gane Binyamin ba saboda ya yi shigan sarakai yanzu. To shikenan aka ce sai tausayi ya kama Yusuf a yayin da suka gaya mishi wannan magana. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun. Yace kun san abin da kuka aikata da Yusuf da ɗan uwansa, abin da kuka yi ma Yusuf da ɗan uwansa kuka shi Binyamin ɗin ke. Domin abin da suka yi ma Yusuf shine sun masa duka, sun jefa shi a rijiya. Sannan kuma ɗan uwansa abin da suka yi masa shine sun raba shi da ɗan uwansa Shaƙiƙi, kuma ya kasance a cikin su saniyan ware, yana jin tsoron su sosai saboda ya san abin da suka yi ma ɗan uwansa. Bai mai suka yi miske sun dawo sun ce wai kura ta cinye shi, saboda haka shi bai taɓa fita tare da su, bai taɓa amince musu. Sannan kuma dai yana musu zilla sosai don yana jin tsoron su, yana jin tsoron su sosai. Duk tsawon rayuwar nan shi Binyamin yana jin tsoron su, kuma sun kasance suna mashi, suna ɗaukar shi kamar ba ɗan gidan, kamar ba ɗan uwansu ba. To wannan ne abin da suka yi ma ɗan uwan nasa. Yayin da kuke jahilai, wato ainihin kun ba ku san abin da kuke yi ba, kuna ƙananan yara, kuka yi wannan abu cikin jahilci, yanzu kuma ya kun tuna wannan. An ce yayin da Annabi Yusuf yake faɗan wannan magana sai ya zama yana kuka, hawaye na gangaro. To wannan ne fa yasa su tunani ko dai wannan ne Yusuf din. Qalu a innaka la anta Yusuf. Suka ce sun fara tambaya ne a wata kira, qalu innaka la anta Yusuf, wato sun ce kai ne fa Yusuf. Amma da wani kira aka a innaka ka kamar da ta kai ko kai ne Yusuf, wato ba suna so su ce ko kai ne Yusuf, sai suka ce kai ne Yusuf. Ko ba lura ba? Wato ko da gani, wato kamar wato maganan kamar ya fara da sigan tambaya ya ƙare da ikirari. Yawa, a innaka la'anta Yusuf, ba tambaya ne ko kai ne Yusuf ba, ko ba lura ba. Din ya fi kamata shi mai tambayan yana ya fi ƙarfafa tsammanin cewa lalle shi ne. Kai ko kai ne, kai ne, an gama. Amma ga in kira'in innaka la anta Yusuf sun ikrari ne kawai, bai fara da sigar tambaya kare da ikrari. Shi kai ko kai ne Yusuf. Kala ana Yusuf hada. To ya nuna cewa Binyamin na fada ke. Yace eh ni ne Yusuf, wannan kuma dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, Allah ta'ala yayi mana ta goma shi. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Domin duk wanda ya taƙawa ya kuma daure, Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa, wato wanda suke wannan taƙawa da dauriya. Taƙawa ka misaltuwa da umarnin Allah da guje mahaninsa da kuma dauriya a dukkan masibobi. Wanda ya wannan ba zai tafi a karin kawai ba, ya zama shikenan a sakamakon mai dauriya ya zama ba komai shikenan, sai ya zama kawai kamar ma ba kowan kowa ba ne, ba zai yiwu ba. Bai taɓa faruwa ba haka. Ko tatsuniya ake aka ce ga ta nan ga ta nan, aka ce wata rana ne dai aka baka labarin wani ya ta mugunta ya ta mugunta, wani kuma ya ciwa ya ciwa. In aka ce kurungus ba a faɗi sakamako ba, za ka ce a ai ba gama ba. Ƙarshe sai ka ga wanda aka cuta ɗin nan ya sami kyakkyawan sakamako. To shine lazim haka nan. Wannan ma ƙirƙirar labari kenan wanda ke an ɗora shi akan hankali, don hankali bai taɓa yarda da cewa haka nan za a cuci mutum ya daure ya zama kun ba sakamako ba. To ba za a zaci wannan wajen Allah ba.
Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa inna kunna la khati'in. Suka ce wallahi Allah ya fifita ka akan mu, mu kan mun yi kuskure. Wato kenan yanzu kaga yanzu mu abin da muka yi maka mun yi ne akan cewa muna son mu ga cewa ainihin mun ga bayan ka ne, sai kuma gashi Allah ta'ala ya ɗaukake ka, kaga mu ne muka yi kuskure. Allah ya fifita ka akan mu. Kaga duk abin da suka yi sun so su dan kuma da fifikon nan ne. Yawa. Wasu na cewa suna da labarin, ko da ke mu a zahirin Alkur'ani ba faɗa haka nan ba, cewa sun ji labarin mafarkin Yusuf, sun ji kun fasarar da babansa ya masa na cewa shi ne zai zama magajin gida, saboda haka suka yi. Amma dai lalle a nan zahirin Alkur'ani bai nuna ba. Zahirin Alkur'ani bai nuna shine sun masa hasada akan yadda babansa ya fi son sa ne. To wannan dai su a ganin su shikenan yanzu tun da shine yanzu yana neman ya fi a nuna Yusuf shine babba da shine dan ƙarami, suka yi abin da suka yi, yanzu gashi Allah ta'ala ya fifita shi din, sai gashi yanzu shi babba ne. Ku ce lalle wa in kunna la khadi, tabbas mun kasa mun yi kuskure, abin da muka yi ba daidai ba. Qala la tadriba alaykum al-yawm, qala la tathriba alaykum al-yawm, ya ce yau ba zargi a kanku, yaghfiru Allahu lakum, Allah ya gafarta muku. Wato addu'a yau ba zargi a kanku, wato ku kun yi abin da kuka yi kuma ya zama sanadiyar ɗaukaka gare ni, saboda ka ba zargi gare ku, kuma dai Allah ya yafi abin da kuka yi. Wa huwa arhamur rahimin, shine fiyayyen masu rahama. Idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. Ku tafi da rigata wannan, ku jefa shi da yake kinaya kamis da larabci namiji ne, ku jefa shi ga a fuskan mahaifina zai dawo da ganinsa, kuma ku zo mini da iyalanku gaba ɗaya. Wato wannan abin da ya ce ya ba su rigansa, ya ce in suka je suka wurga a fuskan babansa idansa zai dawo. Dama ya makance saboda kuka da baƙin cikin rashin Yusuf shekara da shekaru. To ya ce zai zo muku, ku zo da duk iyalanku, duk cikan ku gaba ɗaya, ku baro ƙauye ku dawo gari. ولما فسدت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندوا. Yayin da ayarin matafiya suka bar gari, suka bar garin Yusuf kenan, za su kama hanyar can a ƙasan Kan'ana inda Yaƙubu yake. Duk da tafiyan na kwanaki ne, amma sai a gida shi a nan yana ce masu, ni fa ina jin ƙanshin Yusuf, da ba don kada ku wawaita ni ba ku ce to kuma fa ina ta wannan abin da na saba yi, ina fa ji ƙanshin Yusuf. Wato su wa'annan ayarin da su zo suna barin gari, suna garin barin Misra, sun fuskanci garin Yaƙub. Shi sai Allah ya turo masa ƙanshin Yusuf ɗin, wannan rigar da suke ɗauke da, sai ji ƙanshin, sai ce ni fa ina jin ƙanshin Yusuf, ba don dai kada ku ce a wannan abin da na saba yi ne ba, abin su abin da su suka ɗauka ke. Qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim, suka ce kai dai wallahi kana nan a rudun nan naka na da, wato da ka rude ba wani magana sai Yusuf Yusuf Yusuf, to shine dai irin da wanda ka saba yi. Su suna ganin tuntuni Yusufun da tuntuni aka wurga a rijiya, ina ma ake batunsa, tuntuni ko ya mutu tuntuni an gama, su ba su ɗauka yana da rai ba. Wannan ya nuna waɗansu ɓangaren da suka ba su tafi ba kenan, tunda wasu suka je da bida'atin musjad ɗin nan ko wasu kuma suna tare da shi a gida, zai kasance mata da waɗansu da ba a tafi da su ba kenan. To su ne suke ganin wannan daidai abin da ka saba yi ne kake yi, wani Yusuf kuma. Falamma an ja albashiru alqahu ala wajhi fartadda basira, yayin da mai albishir ya zo ya wurga masa shi, wato yana ko yara kuma ga kamis din kenan. Mu riga muna ke mata kinayen mace ne, saboda kai fassaran zai dan wahala, amma mu ce haka na rigar din, kamar mu ce yayin da suka yi wurga ta ita rigar kenan a fuskar sa, shi Yusuf kenan, shi Yakubu kenan, sai dawo da ganin, sai ganin sa ya dawo. Ana cewa shi Allah ta ya gudanar da mu'jizozi daban-daban daga rigar Yusuf ɗin nan. Daga ciki akwai wannan Dawowa da suka yi da rigan Yusuf suka ce gashi kura ta cinye shi. Baban shi ya duba ya ga cewa lalle bai wannan kura akwai shi da nasiha, ko in ce akwai ta da nasiha. Ta ci yaro ta ba ta keta rigan ba. Ka san za a sha mamaki, to ta cire rigan ne ta ɗora shi akai ta cinye, ba ta tauna rigan ba, zai wahala. Ta yi nasiha ta ce yadda za a yi, na zo in cinye ka ne, amma tsaya ka cire rigan ka, tunda rigar kura ba ta iya cire rigan ba, sai dai ta ce cire rigar ko shimfiɗa, to sai in cinye ka akai duk jinin ka ya zuba. Ya duba ya ce to wannan rigar Yusuf ta nan ta zama aya cewa kura bata cinye shi ba, gaskiya ne ce kura ta cinye shi. To sai kuma inda rigar Yusuf ta zama aya a wajen matar wazirin Misra, wanda ta biyo shi a guje bayan ta kira shi ga kanta, ta kama rigan ya yage ta baya, sai ya zama shaida na wanda ya hukunce ce a duba rigarsa, in ta yage ta gaba to ta yi gaskiya ya yi ƙarya, in ko ta yage ta baya ya yi gaskiya ta yi ƙarya. Sai mai gidan ya duba ya ga rigar ta baya ne, ya ce to lallai wannan laifin ki ne. To kaga rigar Yusuf a nan ta zama aya ta biyu. To ga kuma wata aya mu'jiza wanda yake ta dawo da idon babansa da aka wurga rigar Yusuf a kaga rigar Yusuf ta zama aya a wurare uku kenan. Da aka wurga ta a idon babansa kawai sai idon ya dawo da gani. Wani yana kafa hujja da tabarraki. Kasu yanzu wasu mutane suna tabarraki a wurin su shirka. In ka tafi abu kana neman albarka sai a ce kai mushriki ne, ka bauta ma wannan abin. Wannan wani malami yake ga mai ya ce wai sun tafi tare da waɗansu gungun mutane haji. To akwai wani masallaci cikin masallatan nan bakwai yanzu sun rugurguza su, ɗaya ana ce mishi masallacin Fatima. To sai su Iraniyawan sai suna ta sumbantan ainihin katangan ginin. Sai wata mata ba Misriya sai ta ce mafawa kai mafawa ne, to kai irin malami ne? Sai ya ce eh, shi kuma ya iya larabci ran gadaro ba Iraniya. Kai mafawa ne? Ce eh. Ya ce to ga ba kana tare da wa'annan mutanen jama'a? Ya ce eh. To ga gashi nan suna shirka, ba ka ce masu komai. Ce wani shirka? Gashi nan suna sumbantan katanga. Sai ya ce to ya ga cewa in ya ce mata aya da hadisi ma ya bata baki, ba ta gane ba. Sai ya ce mijinki yana sumbantan ki, sai ta zuba a guje ta baro. Wato in ta ce eh, ashe mijinta mushriki ne, tunda sumbantan bango ya zama mushriki, ai kaga kila ba ya zama babban mushriki. To wannan shi ma wani ya kama irin abin nan karfen jikin kabarin manzo Allah, suka ce shirk shirk, ya ce a na mene wannan? Ai wannan karfen yana tare da kabarin annabi saboda haka yana daraja. Suka ce bai da daraja ko. Ya ce to ai rigar Yusuf ta dawo da idan Yaqub, riga wanda yake sa ya ce ku je da in ko wurga mashi zai dawo da gani. To in rigar da ta taɓi Yusuf ta dawo da gani, ina ƙasan da ya taɓi manzon Allah yake taɓi da jikin manzon Allah. Amma su dai sun nace ala dole tabarruki shirka. Sauraka in muka duba da kyau su ma dai mushrikan ne ke, saboda lalle suna tabarruk, sukan yi da sarakunan su ne sumbantan hannu ne da kafaɗa da su menene, duk shirka. In suka haɗu sarakunan nan nasu kaga ana ta tabarruki, a sumbanci hannu, a sumbanci kafaɗa, a shafa nan, a taɓi gemu. Da yake Laraba an ka taɓi gemu kana girmamawa ne, mu nan ka taɓi gemu mutum lalle za a yi rigima. Sauran ga rigan Yusuf ta dawo da ido, me yake nufi wannan? Ba mu'jiza ba ce? To kuma yadda ce lokacin da suka kamo hanya, shi kuma ya fara jin ƙanshi daga nesa. Yayin da mai albishirin zai wurga sai ga ido ya dawo.
Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Yace ban ga muku ba, na sani dangane da Allah abin da ba ku sani. Na san Allah, alƙawarin Allah gaskiya ne, ba zai yiwu ya zama Yusuf ya mutu, saboda tun da dai Allah ta'ala ya riga alƙawarin shine zai gaji gidan nan, bayan za a yi mutu sai ya gaji gidan. Tabbas dukkan wani alƙawari da aka yi sai an cika. To yanzu fara nan faɗin gaskiya ne. Yanzu ina batun kura ta cinye Yusuf? Yanzu za su faɗi gaskiya kenan, gaskiyar magana dai baba kaji kaji abin da muka yi. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Suka ce ya babanmu, ka nema mana gafara, ka gafarta mana zunubanmu, ka nema mana gafaran zunuba, ka gafarta mana, istaghfir lana, ka nema mana gafaran Allah kenan, ka nema mana gafaran zunubanmu, mun zama masu kuskure, mun yi kuskure, a nema mana gafara. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, ya ce zan nema muku gafaran Ubangiji, innahu huwal ghafurur rahim, shi mai gafara ne mai jin. Ana cewa wato a lokacin bai ce to ya Allah ka yafe musu ba, sai ce zan nema muku gafara, haka ya ce. Ana cewa ainihin wato zai nemi lokacin ijaba, an cewa ƙarshen dare kafin ketowar alfijir, wa bil ashar hum yastaghfiru, shine lokacin ijaba. Ya jinkirta sai daidai wannan lokacin ya yi sallah na dare, sannan kuma ya ce to ya rabbi, wannan abin da kuma ya faru, yara sun yi abin da suka yi kuma sun nadama, Allah ka yafe musu, ka yafe mana baki da. To ban san karatun lalle ba za mu iya kammala sura din ba, kowa kuma lokaci ya kare, amma bari mu samu wani gaba. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Yayin da suka shiga wurin, ya ce ku dawo mana, ku zo mana duk iyalin ku gaba ɗaya. Aka ce su kenan, sai suka tattaro gaba ɗayan su, da shi Yaqub baban su, da ƴaƴan duk, da matan su duk, da ƴaƴansu da jikokinsu, kaka suka kama hanya sai Misra. Yayin da suka tafi Misra kuma aka ce ainihin a wannan tarihi ya nuna wannan cewa shi Yusuf ya gama sarkin Misra cewa ga mahaifinsa nan zai zo tare da iyalansu. Sai aka ce ainihin shi ma sarkin ya fita wajen tafiya, saboda gagarumin tariya aka yi musu. Yayin da suka shiga zuwa ga Yusuf, ya tara iyayensa ya zuwa gare shi. An ce abawaihi a nan, amma a sanannen abu shine mahaifiyar Yusuf ta riga ta rasu. A cikin Amosal Kitabul Muqaddas, sunan uwan Yusuf Rahil, ya ce suna ne Abri, ma'anansa shark, kuma cewa ta mutu a yayin haihuwan Binyamin. To a nan abin nufi da uwa a nan fa alaihi wa alaihi, in an ɗauka uwar Yusuf ta rasu, fal muradu bi ummihi fil aya imra'atu abi, abin nufi da uwarsa matar babansa. Wakila innaha khalatuhu ukhtu ummihi, a wani kauli kuma an ce a innarsa ce, yar uwan mahaifiyarsa, ita ce ta tsaya a matsayin uwa ana. Ala yi halin ko da matar uba ne, ita ma dai matsayin uwa take, ba laifi a ce in ne aka ce abawaihi din yana iya ɗaukan matan ubansa ɗin, ko kuma dai hala ɗin duk dai uwa ne, Allah Allah. Amma dai abin sanannen abu a tarihi wanda ba a kawo shi zahirin shi alkur'ani a nan ba, shine mahaifiyar Rahil ta rasu bayan ta haifi Binyamin. Saboda shi Binyamin bai santa ba, ya girma an raine shi ne, bai san uwarsa ba, amma shi Yusuf ya san mahaifiyarsa sai. To shine aka ce, sai aka ce abawaihi zai kasance mahaifinsa da matar mahaifinsa kenan, ya dora su akan al'arshi, akan kujera, kharu lahu sujada, duk suka faɗi suna masu sujada gare shi. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Yace ya babana, wannan shine fassarar mafarki na, Allah ta'ala Ubangiji na ya sa mini wannan ya zama gaskiya.
Wa qad ahsana, wannan cewa da ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban ra'aytu wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin, shi baban sai fassara masa da cewa wannan yana nufin kai ne zaka zama magajin wannan gida, wannan shams din da ka gani ranan nan ni ne babanka, kuma watan nan uwarka ce, su kuma sauran taurarin nan 11 da ka gani yan uwanka 11. Saboda ka duk yadda ka ga sun zama ka sujada wata rana duk za mu bi ka a matsayin kai ne babba a gidan nan. Kuma ke nan haru lahu sujadan ya ce takriman la ta'abbuda, girmamawa ba bauta ba. Li'anna al-ibadata la tasubu illa lillah, domin ibada ba ta inganta sai ga Allah ta'ala. Kan batun sujada mutane kan ta magana daban-daban daban-daban, doguwar magana, amma khulasan abin da muka sani shine inda aka ce mala'iku su ma Adamu sujada ɗin nan, lalle sujada ba batun wani inhina'in, ba sa goshi a ƙasa ba, lalle sujada su kuma amma sujadar nan da umarnin Allah ne, saboda haka ba bauta ne ga Adam ba, bauta ne ga Allah, saboda ainihin shi ya umarce su. Don haka ne ma da Iblis bai yi ba aka tsine masa. Amma bauta ga wani Allah ba a bauta ma kowa sai Allah ta'ala, shi yake banta da ruku'u da sujada da tsayuwa da nufin ibada. Amma nau'in girmamawa da yawan malamai sun tafi akan cewa ana girmama mutum da tsayuwa, amma ba a yi mishi ruku'u da sujada. Wasu na ganin kuma ko har ruku'u da sujada in an yi ba da nufin ibada ba duk bai ɓaci ba, in akwai nau'in girmamawa ko ba lura wanda ba a nufin an bauta maka, amma ana nufin an bauta maka ne to ya zama ka zama ubangiji, wai ya ka zama ubangiji ga mai bauta, amma da wata manufa ba zai zama. To ana yi halin sujada ya zo mana ana, ko ya zama sun duka ne gare shi, ko ya zama sun mashi ruku'u ne, ko ya zama sun mashi sujada ne dai, amma girmamawa ne khalas. Amma sujada, kalmar sujada ta zo, ina masu cewa ba a ɗaukan alƙur'ani sai da a zahirinsa, ba a mashi tawili, to kar su yi tawili, ko ba ka lura ba sai su ɗauka a zahiri ɗin. To ya ce wannan kaga fasarar mafarki na wanda na ga rana da wata da taurari 11 sun masjada, gashi Allah ya nuna ma wannan gaskiya. Wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Kuma Allah ya kyautata mini yayin da ya fitar da ni daga kurkuku, ya kuma zo da ku daga ƙauye. Badawi daji kenan, ainihin da suke zaune ba babban gari ba ne ma, ya zo da ku zuwa gari bayan shaidan ya shiga tsakaninmu da tsakanina da ƴan uwana. Nan sai masu fasara suna cewa nan sai ce ya kyautata mini da ya fitar da ni kurkuku, bai ce ya fitar da ni daga rijiya ba. Ko ba komai ƴan uwansa ba su ji daɗin tuna rijiyar nan ba, sai ya ce kurkuku yayin da aka tsare shi kenan. Sannan kuma gashi yanzu gashi ya zo da ku, ya ɗaukaka matsayina, gashi kuma duk gashi duk ya tara mu yanzu a wannan babban daraja, kuma bayan shedan ya riga ya shiga tsakanina da ƴan uwana. Inna rabbi latifun lima yasha, Allah ubangiji na mai tausayi ne ga duk wanda ya so. Lima da yana iya ɗaukar an fifita a sauran komai da komai akan ma'abuta hankula ke, amma liman ya sha ya yi daidai, sai dai ma ɗin ya fi tara komai da komai ga duk abin da ya ga dama ke. Innahu huwal alimul hakim, ubangiji na shine masani kuma gwani, wato ya san komai kuma yana tsara abin sa bisa hikima. Kaga inda ya fidda abin yadda ya shirya ma Yusuf zai ɗauki zai kai ga wannan matsayi, sai ya shirya masa ta tiriyan tiriyan ta yadda abubuwa gashi suka kai har ya zama na ƙarshe ya zo ga wannan. A cikin kisan Yusuf akwai darussa yawan gaske, yawan gaske. Yana cikin darussan akwai hasada da yan ubanci da kuma makircin mata da sakamakon dauriya, gasunan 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 darussa masu yawan gaske daban-daban, wanda ainihin duk ƙarshe kuma Ya kokoyo da wannan darasin, ya nuna ƙarshe wanda dai kama wanda duk ya daure, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsin. To kuma da ma shikenan, wala ajrullahi akbar. Da sannu za mu karanta wannan ranar karatu mai zuwa insha Allah. Za mu dakata nan. Ranar Litinin mai zuwa insha Allah zai kuma zama ranar Gadir. Saboda haka maimakon Nahjul Balaga za mu yi Gadir ne insha Allah, kamar yadda aka saba. Za mu kasance a nan da yake ranar akan azumi. Yana da kyau mutane su zo da ɗan filas ɗinsu da ruwa da na zafi da na sanyi da wani ɗan laida da burodi a ciki ko ƙosai ko wani abu haka nan, sai ya zan bayan buɗe baki kuma bayan magarba da isha da ziyara insha Allah. Za magana bayan la'asar har zuwa sallar magarba sa kamar yadda muka saba bukukuwan Gadir irin wannan. Kuma da yake dai mahallin da yake nan wannan kuntatacce ne, sai dai a haƙuri da mata ya sara, saboda mutane sukan zo da yawan gaskiya kuma yakan zama kasance wurin bai da ishin ba, amma da haka za mu haƙura da insha Allah. Kuma ranar Laraba mai zuwa insha Allah sai mu ɗora tafsiri kamar yadda muka saba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gano da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirye da ke ciki. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر وارحمنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وقنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.